Afirka ta Kudu ta sanar da rufe ofishin jakadancinta na Najeriya na wani ɗan lokaci saboda damuwa game da tsaron lafiyar ma'aikatanta. Hakan ya biyo bayan hare-haren ramuwar gayyar da wasu 'yan Najeriya suka kai akan harkokin kasuwancin 'yan Afirka ta Kudun don nuna rashin amincewa da kyamar baƙi da ake nuna wa Afirka ta Kudun. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Wannan gini dai shine babban ofishin jakadancin Afirka ta Kudu a Najeriya wadda ke nan Abuja, kuma galibi a wannan wuri akan ga hada-hada da zirga-zirgar mutane domin gudanar da ayyuka da suka shafi diplomasiya. To amma a halin yanzu wurin wayam yake, hasali ma a kulle yake, ba a gudanar da harkoki saboda gwamnatin Afirka ta Kudu ta rufe ofisoshinta na jakadanci a Najeriya, wato wannan da ke nan Abuja da kuma ƙaramin ofishi da ke Lagos, saboda abin da ta kira tsaron lafiyar ma'aikatanta sakamakon zanga-zanga ko kuma barazanar da kadarori da wasu abubuwa masu nasaba da Afirka ta Kudu ke fuskanta a nan Najeriya, musamman bayan zanga-zangar da aka fuskanta mai nasaba da martani ga ainihin hare-hare na kyamar baki da ake kaiwa 'yan Afirka a Afirka ta Kudu din, ciki har da 'yan Najeriya. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ba a kashe ɗan Najeriya ko ɗaya ba a hare-haren na Afirka ta Kudu, amma an lalata dukiyoyin 'yan Najeriya da dama, don haka ma take buƙatar a biya 'yan Najeriya diyya. Sannan kuma ministan watsa labarai ya tabbatar da cewa Najeriya za ta janye jakadanta daga Afirka ta Kudu, ko da shike shugaba Muhammadu Buhari ya aike da wakili na musamman domin ganawa da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa yadda za a shawo kan wannan al'amari. Haka zalika gwamnatin Najeriya tana batun cewa kamata ya yi 'yan Najeriya su yi hattara kuma su yi taka tsantsan da labaran boge ko labaran ƙarya da ake watsawa a shafukan intanet waɗanda ke rura wutar rikicin. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com, wadda za ku iya samu a wayanku na salula. Yara kusan 20,000 ne a zamanin mulkin mallakar Belgium a ƙasashen Burundi da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma Rwanda da aka raba da iyayensu, sannan wasu suka riƙe su ta ƙarfin tsiya. An kai irin waɗannan yara gidajen marayu na 'yan ɗarikar Katolika, sannan daga baya aka yi awon gaba da su zuwa Belgium a lokacin da aka samu 'yancin kai. Tun da farkon wannan shekarar Belgium ɗin ta nemi afuwa a hukumance ga mutanen da wannan lamari ya shafa. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Shekaru 60 kenan, amma har yanzu tabo bai gushe ba. Luke ya zamo ɗaya daga cikin yaran da ake iya gani a wannan hoto da aka samo daga gidan marayu na cocin Katolika da ake kira Sabe a Rwanda. Luke na daga cikin yaran da ke da ruwa biyu a shekarun 1940 da kuma 1950 waɗanda aka ƙwace daga hannun iyayensu aka kai su gidan marayu.
Je suis arrivé à l'âge
An kawo ni gidan marayu ina ɗan shekara 2 da wata 10. Mun shiga cikin wani yanayi na kunci don ko masu renon sun takura mana. Ina da tarihi mai sosa rai dangane da gidan marayun na Sabi, duk kuwa da cewa mun samu ilimi mai inganci.
Au niveau de la discipline.
Ita ma Evelyn Schmidt an ɗauke ta zuwa wani gidan marayu da ba shi da nisa da garin Goma, inda ta shafe shekaru 5.
A lokacin, mamata kwata-kwata ba ta da masaniya akan inda nake. Mahaifina a lokacin yana yi wa gwamnatin Belgium aiki. Ta nan ne ya saka ni a cikin wani shiri na koyar da yaren Ingilishi a Congo.
To sai dai duk da saka hannu kan cewa sun yafe 'ya'yansu, da yawa daga cikin iyayen na da burin sake ganin 'ya'yan nasu. Daga zuwan su birnin Brussels an canza musu suna, wanda hakan ya sa gane su zai yi wahala.
Nakan tuna lokacin da na bar Afirka a kan jirgi, abin da ya fara zo min a raina shine ko mahaifiyata za ta sake ganina kuwa? Hakan ya sa na yanke ƙauna cewa ba za ta sake ganina ba.
A shekarar 2017 cocin Katolika ta nemi afuwa kan rawar da ta taka.
Voilà, donc ici c'est la famille Van Damme.
Da yawa sun aminta cewa hakan wani yunkuri ne na gyara al'amura. To amma duk da haka suna buƙatar a riƙa karantar da irin wannan tarihi a makarantu. Da yawa daga cikin yaran sun rasa iyayensu. To amma Luke na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sa'ar sake yin ido da ido da nasu mahaifan bayan shekaru masu yawa. To sai dai kalilan ne suka sake ganawa da iyayensu. Kuma babu wata diyya da za a ba su da za ta yi mai gurbin kuncin da suka shiga na rabuwa da mahaifan nasu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana tsammanin mahaukaciyar guguwar nan ta Dorian za ta taho da wata iska mai haɗari ga rayukan jama'a zuwa gabashin gaɓar ruwan Amurka bayan ɓarnar da ta yi. Akalla mutane 20 ne suka mutu a Bahamas. Tun da farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 70,000 ne suke matuƙar buƙatar taimako.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin haɗarin samun annobar kwalara kuwa a gabashin jamhuriyar Nijar yayin da ake ci gaba da samun ambaliyar ruwa a wannan ɓangare na ƙasar. Gwamnatin Nijar ɗin ta ce tun daga lokacin da aka soma samun ruwan sama mai ƙarfi a watan Yuni, kogin Niger ke karuwa kusan kullum. Mutane fiye da 40 ne suka mutu a damunar bana. Firaministan Isra'ila ya ce dole ne a sa ƙarin matsin lamba akan Iran bayan ta sake saba yarjejeniyar nukiliya. Benjamin Netanyahu ya ce shirin da Iraniyawa ke yi na sake bunƙasa makamashin uranium ɗinsu ya nuna cewa Tehran ɗin na ƙoƙarin mallakar makaman nukiliya. Ya kuma hakikanci cewa kada a sake yin wata tattaunawa tare da Iraniyawan. To bari kuma mu ga wani matashi wanda yake amfani da basirarsa wajen samarwa da guragu abin hawa. Mutane fiye da miliyan 4 ne da yake fama da nakasa a Kenya, kuma da dama ba su da keken guragun. Wannan ya sa Lincoln wato Wame ke amfani da tsaffin kayayyaki wajen kera kekunan guragun masu kuma amfani da lantarki a birnin na Nairobi. Ga dai labarin nasa.
Na yi amanna cewa muna da matasa da dama da ke tunanin ba za su iya yin wani abu da jama'a za su yaba ba, saboda kawai ba su yi nisa a karatu ba ko kuma ba su da ilimi. Sirrin shine su gwada kuma za su iya. Sunana Lincoln Wamai. Shekaru na 30, na fara ne da kera keke mai taya uku. Za a iya tuƙa shi da amfani da wata na'ura da ke laƙe da shi da za ta taimaka a lokacin da mutum ke wane keken. Amma daga baya sai na lura cewa guragu na shan wahala wurin tafiya. Sai na yanke shawarar mai da wannan abin hawa zuwa wani keken guragu na musamman da ke amfani da lantarki.
I completed my first wheelchair.
Na kammala kera keken guraguna na farko a Disamban shekara ta 2018, shekaru 3 cir. Matsalar a Kenya ita ce babu kayan aiki da ake buƙata a kera su. Da ina da dukkanin kayan aiki, zai ɗauke ni kwana ɗaya in kera keke guda. Ban samu horo ba, ina da sha'awa ce kawai ta abin da nake yi. Nikan samu kayan yin keken daga jijji. To amma akwai wasu kayan da sai na saya. Keken guraguna na amfani da batir. Na samo su ne daga wata tsohuwar kwamfutar hannu. Don haka a ƙoƙarin yin keken nawa, ina kare muhalli saboda ina amfani da kayan laturonin da aka zubar. Ina shirin ƙera wasu kekunan da za su yi amfani da hasken rana.
I want to see my wheelchairs.
Ina son ganin na ƙera keken guragu da yawa, tare da sayar da su a cikin gida da kuma wajen Kenya. A hakan na cimma burina.
I have fulfilled my dreams.